Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kuma iyakacin yadda nake na, amma ina ta ƙoƙari sosai wajen samu ta.
Amma kuma me ya faru haka? Domin da ne magana da iyayenta sun ce min lokacin da suka ta neman wata ba su same ta ba. Su ne suka kira suka sanar da ku halin da ake ciki, sai kuma kai gashi kana faɗar wata magana.
Ni ma na neme su, to amma ka san ko network problem ne nake ga.
Oh, haka ne. Kwarki ka san network ɗin namu ba tabbas ne da su ba. Wataƙila an samu wani akasi ne.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Kai, kai. Waye baka wannan cebar ɗin da duka ka shigo min da shi ofis?
Gashi albishir ne babban gagarumin albishir, wata mata ce take kawo maka.
Wata mata? Ta baka cebur da diga a cikin ofis dina?
Wace mata ce?
Wata ce gangare haka ta rufe fuskar ta ƙosasshiya, ta sa wasu kaya irin shuɗi da brown da wani abin. Wallahi ta yi mai malam, ta rufe fuskar ta amma ta yi kyau. Ta ce ka maka.
Ta rufe fuskar ta. To, ka ɗauki wannan tebur da diga, ka yi can ka watsar da su, kana ji na yi. In ba haka ba wallahi zan kore ka aiki.
Dole kai da kai ka kore ni je ina.
Haba Faruku, kar ka ba da ni mana. Ya kana namiji babba? Haba, sai fa kana haƙuri. Kar ka manta, kai mutum ne wanda nauyin mutane da yawa yake kanka. Duk abin da za ka yi ya kamata ka ringa sirka da haƙuri. Ka sani, tunda kana mu'amala da mutane daban-daban, kowa da irin yadda Allah ya yi shi. Me matar ta ce?
Ta ce marhaba.
Kai, ka tsaya, ofisa, ni nan wajen ofis ɗina ne. In ma saƙo ne, kaga bai kamata a faɗa a gaban kowa ba.
Kai kuma, ka kiyaye, ka san yadda za ka ringa approaching ɗin mai gidanka. Amma me matar ta ce?
Ta ce marhaba buka haza muskila, barka da zuwa sabuwar duniya. Eh, barka da zuwa sabuwar duniya.
Sabuwar duniya.
Ta sa shuɗin kaya da brown da wasu kaya masu kyau, billahi masu kyau.
To, fita, fita, fita. Waje ka.
Haka ne. Gaskiya kana cikin matsala, amma da hankalinka da nutsuwarka, me yasa za ka yi da ka aikata irin wannan abin kai kuwa?
Haka ne Ismail, ba yadda zan guje wa ƙaddara ne, amma don Allah ka yi haƙuri.
Ba damuwa, za mu san yadda za a yi mu shawo kan wannan matsala, ka ji ko?
To na gode.
Kawai da abin ke so da kai da Allah magana kayan mutanen nan ka yi wasa da shi. Ka san cewa wannan nasara ce take tunkaro mu, kaga bai kamata a ce mun yi wasa da ita ko kuwa?
Insha Allah ba za a samu matsala daga gefe na.
Allah ya taimaka.
Sai an jima.
Yawa, a gari na.
Ni na sha ma wani wannan ne kila mai gadi ne ya zo ya amfani da su ya manta su a nan gurin, shine da zaka buka wani daga hankalinka haka.
Wani mai gadi? Wani mai gadi ne zai shigo min cikin gida, gidan da ma a kulle yake?
Kaga Faruk, dan Allah dan Annabi, idan ka san abin da ke faruwa game da wannan kayan, dan Allah ka sanar da ni. Haka fa muka je supermarket ɗin nan, ka bi ka wani tada hankalinka ka rude a gurin, ka hana a sayi komai. Yanzu kuma mun zo cikin gidan nan ka bi ka wani rikice saboda ka ga wannan dan abu. Dan Allah ni kaga Faruk, dan Allah ka gaya min abin da ke faruwa, ni na gaji.
Abin da nake so in gaya miki, ki ɗauki kuɗi, ki kira mai gadi ya zo ya ɗauki wannan abun, ya hau mota ya yi can ya je ya jefar. Kin ji ko? Amma ke kai ki taɓa, ba na so ki taɓa.
Haba Faruk, wai me ke damun ka ne fi sabilillahi? Haka fa mun je supermarket ɗin nan fa ka bi ka daga hankalinka a gurin, hankalinka duk ya tashi, ka hana a sai komai, muka dawo gida. Yanzu kuma wannan abun ma shine ka zo ka wani riƙe. In ka san akwai abin da ke faruwa, dan Allah dan Annabi ka gaya min.
Kina jira, kar ki ɗauka. Kin ji abin da na gaya miki ai, kali zo nan. Kar ki ɗauka.
Faruk, Faruk, dan Allah ka buɗe, duk kai ka jawo duk wani matsalolin cikin gidan nan da muke cikin shi. Faruk, dan Allah ka buɗe ka mun bayani, muna cikin tashin hankali Faruk. Faruk, dan Allah ka buɗe. Ka buɗe ka warware mana matsalolin da ke faruwa Faruk. Ka kaɗai za ka iya warware matsalolin da ke cikin gidan nan. Faruk, dan Allah ka buɗe. Faruk, lafiya da sassafe ka fito ko wanka baka yi ba ka zo nan gurin ka zauna ofis ɗin ma yau ba za ka je ba ne?
Lafiya kalau. Zafi nake ji shine na ce bari na fito nan ɗan sha iska.
Zafi? Wuta ne babu a cikin gidan koko AC ne babu da zaka ce zafi kake ji ka zo nan gurin da sassafe? Fi sabilillahi.
Haka ne fa, amma wai da hantsi na so in sha, amma babu matsala.
Ji fa ko takalmi baka fito da shi ba Faruk. Haka ka fito ba takalma ka zo nan guraren?
Wai takalman ne na basa a ciki, kin fahimta ai. Shi ne na ce bari ɗan fito ba takalmi in tuna yarinta.
Haba Faruk, ya za ka fito tun daga cikin gida har nan gurin ba takalmi sai ka ce yaro? Haba Faruk, dan Allah. In akwai abin da ke damun ka dan Allah ka gaya min, a matsayina na matarka in ba gaya min damuwa ka ba za ka gaya min.
Yanzu dai je ki ɗauko min takalma.
In je na ɗauko maka ta, ai yanda ka fito cikin gidan nan ba takalmi ka zo nan ka zauna, haka za ka tashi mu koma babu takalmin. Haba dan Allah Faruk, me ke damun ka haka ne? Ina ka aje ƙaramin motan ka ne? Ni ban ganta ba. Kuma kwanan nan duk motocin da ke cikin gidan nan ina lura da kai duk ba za ka hau kowace ba, sai ka je ka samu ƙaramin mota mai tintek kana shiga sai ka ce mara gaskiya. Ni fa ban gane maka ba kwanan nan har ga Allah Faruk.
Kin fahimta tintek, kin san yanayin ƙasan nan yadda ake kidnapping. Shi isa nake hawa motar da ba a tsammaci zan hau ba, kuma nake lulluɓe kaina da tintek. Kin ga na guje ma ko in ce na ma kidnapping rigakafi, yanzu nan sai a yi ba a sace mutum.
Mutane nawa ne suke shiga motar mara tintek? Ba Allah ba ne mai tsarewa? Wannan fa duk ba hujja bace Faruk. Ni gaskiya ban gane maka ba kwanan nan.
To
In akwai abin da ke damun ka ni gwanda ka gaya min.
haka ne, Allah ne yake tsarewa. Jiki yanzu kada ki yawa ki tsawaita bincike, wala ta jassasu.
Ka tashi mu tafi cikin gida.
Jiki mana. Dan jiki zan zo. Wala ta jassasu. Wa alaikumus salam. Wallahi wata yarinya ce, ka fahimta ai Ismail, amma ka yi haƙuri ka ɗan bani zuwa gobe. To, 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 ga nan zuwa. Eh, bari in yi wanka ne.
Ni na haƙura da rayuwar, ki kashe ni. Tunda dai ba za ki ji tausayi na ba, to shikenan ki kashe ni. Ki kashe ni, babu komai.
Faruk. Kashewa kuma, Faruk?
A'a, ba komai. Mafarki nake, kin gane? Akwai abin da nake dan rihazal ɗin nan ne, shine abin ya manya.
Ka ga mijina, ina so in san abin da ke faruwa, don Allah da ka zo ka kwanta a falo.
Wallahi kin ga tun lokacin da sallah asuba ta je na ai na je sallah asuba, shikenan kawai sai na manta ma carbi na, ban san inda na ajiye ba, sai na kwanta a nan.
Kaga Faruk, tsakana da kai ba ɓoye-ɓoye. Dan Allah dan Annabi ka gaya min, kamar yadda bana ɓoye maka sirri na, ni ma bana son ka riƙa ɓoye min sirrinka. Ka gaya min akwai abin da ke damun ka, ni zan taimaka maka.
Ka faɗa mata zalunta ta da kai. Ka faɗa mata gaskiya.
Zan faɗa, zan faɗa. Kina jina ko Fatima? Eh, kina jina? Abin da ya faru, wata aljana ce wallahi take damuna, duk ta hana ni sukuni.
Aljana?
Ha, to ina bayani, ki banni in yi bayani mana. Kina jina? Wato irin makarai ɗin nan, wannan ne gamo na yi, shine aljanu suke damuna, kuma wallahi duk sun hana ni sukuni.
Wa kenan da gani sai kai a guri Faruk, amma kuma kana nuna wani guri kana gata nan?
Tashi ki je ki haɗa min shayi mai zafi.
Kaga, ka kwantar da hankalinka, ba wani abin da zai dame ka, ba mu da wata aljana a cikin gidan nan. Kuma insha Allah zan anso maka magani. Dan Allah ka daina damuwa Faruk, kaji?
Yawa, a'a, ina son shayi, amma kuma daga nan ki je ɗaki.
Dan Allah kwantar da hankali. Daga wannan lokacin matsalolin suka fara likita, dan Allah ka taimaki rayuwar mijina likita.
To, a gaskiya na tausaya miki. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Maganar cewa na je har gida na duba shi, gaskiya abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda idan kika yi duba da duk patients ɗin da suke cikin wannan asibiti, duk suna ƙarƙashin kulawa ta ne. Kin ga wannan ma misali ne a gare ki. Shi ma wannan da yake a kwance.
Dan Allah bai wallahi ba zai zo ba. Kuma gashi hakan nashi kullum ƙara ƙaruwa yake, dan Allah likita ka taimaka min.
To ba matsala, in Allah da zan je in duba shi. To a gaskiya a yanayin binciken abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, kakan ganin abin da babu shi a zahiri, kuma kakan ji sauti wanda shi ma babu shi, sai dai wani lokacin hakan yakan iya zamowa ba matsalar ƙwaƙwalwa ba. To amma tun da yanzu na kana cikin hayyacinka, zan so ne maka wa'yansu 'yan tambayoyi. Me kake gani ko kuma kake ji?
Nakan ji, ina jin sautin waƙoƙi, kuma wani lokacin ma nakan ga wani abu.
Za ka iya siffanta mun shi?
Eh, to ba zan iya siffanta shi ba.
Zai kai kamar nan da kwana nawa?
Ina ganin zai kai kamar sati ɗaya ba.
To, kafin nan za ka iya tuna wani abu? Tuna, tuna, tuna mana Malam Faruk. Tuna a hankali.
Wai kai likita, wai ya za a yi ka ɗau maganar mace ta zo ta same ka a ofis ta ce zo kawai sai ka ɗauko jaka ka taho? Ce mata fa na yi muna rihazal ɗin wani wasan Hausa, ina son in fara fim na Hausa ko na Turanci. Shikenan ina rihazal abin da daraktan mu yake bani, shikenan take ganin kamar wani abu shine ya tana kiran kai kuma ka zo.
Hai Faruk, habu Faruk, ka tuna mana.
Ke dama kin san wannan wasan kwaikwayon za a yi da ni. Kika zo har ofis kika kira na, ki fa sani ina da muhimman abubuwa da nake so na aikata. Amma zan zo a yi wannan wasan hausan da ni?
Faruk, Dan Allah ka natsu ka bari mu gaya mishi gaskiya dan a samu lafiyar ka, haba Faruk.
Dan na gaya masa haka ai gaskiya na faɗa. Ɗauki jakar. Come in.
Ranka ya daɗe, ina kwana?
Lafiya.
Tashi lafiya.
Hafsat ko?
Eh, ni ce.
Ai Muhammad na da daraja a wajena kuma ba abin da zai nema in kasa mai, insha Allah za ki samu aiki.
Wato za ka ɗauki wata a madadina.
Haba sai duba. Dan Allah dan Annabi kake mun haka. Barkaki. Ba a ana zuwa aiki da sauri. Sai duba ki bari ma ki bari kake zuba mun da mutunci a nan. Ana zuwa aiki da wuri kuma albashinki za a dinga ɗauka.
Dan ina neman aiki a gurinka kake nema ka lalata min rayuwa dan zaka bani aiki?
Sai duba. To na rantse da Allah in ba ki kashe ni ba ni sai na kashe kaina. Wannan ki kashe ni ki ɗau fansa. Na rantse da Allah in ban je na samu tirela ta ɗau ton 100 na shiga ƙasar da ba Allah ya cinye mu. Me yake damun ki ne? Ofisa.
Ina gajiya.
Lafiya.
Faruk, lafiya dai?
Wallahi lafiya ƙalau ranka daɗe.
Faruk, are you alright?
I'm very alright. Ka san akwai wani ɗan taro da rami to board of directors shine maka na ce bari na fara rehearsal saboda an ce akwai maganar da zan yi ni da wata, shine nake gwada da bangon nan.
Ha? Dama abin da ya kawo ni. Na zo ne in ji shin kun samu wani labari game da Saluba? Kana tunanin ko kuma baka da wasu irin ƙawayenta ko da nesa ne da watakila kake tunanin wani dalili ya sa ta tafi gurinsu?
Wallahi babu wata ƙawarta da na sani saboda ka san ita sai duba ba ta da ƙawa a nan. Kuma ma hasali bayan ba ta da ƙawa ita sai duban ai da hijab fa take zuwa nan ofisa. Ta sa hijab ɗan daidai idanta ake gani, to yaushe za ta tsaya biye ma ƙawaye ɓata gari yanzu?
Ok, to shikenan. Zan koma. Idan dawata ya kama, zan kuma neman ka. Faruk? Faruk, are we safe?
Officer, I'm very alright, ka gane?
In akwai buƙatar wani abu zan neme ka.
Akwai irin allurar chloroquine da aka mun a asibiti. To shine wani lokacin sai ina ci ka gane sai ta dinga damuna. Na gode. Kai! Kai! Wallahi tallahi gwanda in mutu. Dan Allah dan Annabi ki kashe ni. Ki kashe ni mana in huta. Wannan masifar da zai kama. Sai duba ki kashe ni mana, ba ga ni ba na kashe ki, ni ma ki kashe ni. In za ki ce na ɓata miki rayuwa ne, ni ma kin ɓata rayuwa na. In za ki ce kisa ne, ni ma ki kashe ni mana. To ba shi kenan ba an yi titi. Ma'aikaciya, sannu. Yau wai dan Bala da aka kawo shi nan asibitin, an ce mun nan asibitin aka kawo shi. Ya mutu?
Wallahi ba ni da masaniya akan haka.
Ba ki da masaniya, ba ki san ko ya mutu ba ko bai mutu ba.
Sai dai ka shiga ɗakin agajin gaggawa, wataƙila za ka iya samun shi a gurin.
To. Ah, sannu malam. Kai ma likita ne? Yau na ce dan Bala da aka kawo shi wani ɗan gajere haka. Ya mutu?
Wanda aka kawo shi yanzu?
Eh.
Eh, an kawo shi amma yana cikin yana suma.
To, ki kashe ni ki huta mana. Ha? Da za ki dinga taɓa halina.
Wannan banzan shine ahalin naka? Allah wadare da irin halinsa.
To shi ke.
Masu ɓata mutane rayuwa.
To shi kenan. Tun da dai yanzu ni na miki laifin nan, kin wahalar da ni, kin rikita min rayuwata, kin ki ganewa, shi kenan wallahi tallahi zan ɗau mataki. Wallahi sai na ɗau mataki. Kaga, kai haƙuri abokina.
Da sannu mutane za su gane ko waye kai in har ba za ka faɗa musu abin da ka aikata ba.
La ilaha illallah. Wayo Allah. Likita, likita, la ilaha, la ilaha illallah. Wayo likita. Ihu, ihu, ihu. Wayo, wayo, wayo.
Yawwa. Ina gajiya.
Lafiya lau.
Madalla. Dala mun zo neman mai gidan ne.
Da fatan dai lafiya ko?
Sunana Inspector Bashir. Tare da wannan bawan Allah muke shine baban sakatariyarsa Sayuba.
Shi kenan ku zauna zan kawo muku shi.
Amma na ji kamar an ce kwana biyu bai ji daɗi ba ko?
Eh wallahi ina kai kwana biyu bai ji daɗi.
Me ke damunsa?
Ni dai na kasa gane kan.
Alaikum salam.
Inspector.
Ah.
Sannu.
Yawwa.
A'a, zauna abin gaba ko.
Na gajiya.
Yawa sannu.
Ya gida?
Sannu baba.
Ya aiki?
Yawa sannu.
An afuwan, ka sai dai ana yin aikin namu yake shine taso mu da sassafe.
Sannu da zuwa baba.
Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammad Rasulullah, ka taimaka ka nemo min yarinyar nan. Ka nemo min ita, ita kaɗai muka mallaka.
Ka yi haƙuri baba. Muna nan muna neman ta ba dare ba rana kuma insha Allah za a ganta.
Ka duba halin da ka sa mahaifina a ciki. Ka duba ka ga yadda mahaifina yake zubar da hawaye.
Haba dan Allah, kar ki mun haka dan Allah, ki yi haƙuri. Me yasa za ki Ofisa, ka fahimta akwai ɗan rehearsal dai da muke a wajen aiki saboda yanzu ma haka muna son mu fara acting ɗin fim amma babu komai.
Amma na samu labari akwai wani mai maka aikace aikace ko? An ce shi ma ya yi ɗan bulaguro.
Eh ai ka gane ce mu ne mahaifinsa bai da lafiya. Ganin kuma mahaifin mutum guda bai da lafiya ai ya kamata a tausaya mai ko? Yakubu,
Eh?
ka san me yasa na kira ka? Na fuskanci kana da masifar saka ido,
Sa ido ranka ya daɗe.
kuma hakan yana masifar burge ni.
Yawwa. Ai ranka ya daɗe ni a karkararmu. Duk ko tusa za ka yi billahi lazi sai dai ka tafi tafiyar kamar me ni zan ga kana kai ta, amma baka isa ka zo cikin gari na ganka ba saboda ni kallon ta koki ne mai ganin man dutse fa. Eh.
To, wannan dalilin ya sa nake ganin ya kamata ka bar aiki a nan wajen.
Gida kuma wannan gida na baro ƙauye dan Allah.
A'a, ba wai hakan yana nufin albashinka zai tsaya ba ne, zan ci gaba da baka albashinka. Ka fahimta ai.
Kai, Alhaji ka gama burge ni ka sa ni a layin da zuciyata take so. In ta zama a ƙauye in shekara 1000 zan yi billahi lazi za ka ringa ban kuɗi zan ringa ƙirga ma shanu. Eh ai na ji daɗi Alhaji. Allah sarki, Allah sarki. Sarki ya zo yare, Allah sarki. Allah ji kan sai luba, Allah ji kan sai luba.
Kai! Wace sai duba?
Wata tsohuwar budurwa ta ce a ƙauye. Kayya! Yo Allah sai luba, yo Allah na.
To, tashi tashi yanzu akwai kuɗi a wajen masinja ka je zai baka. Ka gane?
Ka karɓi wannan kuɗin ka yi musu siyayya a gida ka ba su.
To.
Wannan kyauta na ba.
Allah ya saka, Allah jikan wannan ya mutu, kuma Allah duk abin da kake nema.
Kai wai su suka mutu ne, na ce zan ba kuɗin nan ka je mana, wallahi zan fasa ba da kuɗin nan baka tabba. Kana ƙara magana zan ce kar a baka.
Allah ya ƙare.
Kawunsa ba shi da lafiya. To ni kuma duba da ni mai adalci ne a kansu, sai na ce lallai lallai ya kamata ya je ya gaida kawo. Kuma na ɗauki kuɗi mai yawa na mai goma ta arziki ya tafi ya gaishe, ya tafi ya je ya duba lafiyar jikin kawo.
Kaga Faruk, yau ya zama dole ka gaya min abin da ke faruwa. Kaga idan har da sa hannunka a ciki ni gwanda ka gaya min gaskiya, in baka gaya min ba wallahi ni ba zan zauna ba.
Haba Fatima, rayuwa ta mun zafi, kowa ya guje ni, hankali na duk a tashe ki. Yanzu Fatima ke ma tafiya za ki ki bani, kina ganin in kin bani kin mun adalci kenan.
To ka gaya min mana abin da ke faruwa Faruk. Wannan wani irin abu ne eh?
Zan gaya miki abin da ke faruwa, amma don Allah ina so ki yafe min. Tabbas da hannuna a mutuwar Sailuba, ko kuma in ce ni na kashe Sailuba, amma tsautsayi ne. Lokacin da na fara soyayya da Sailuba har na yaudare ta. Kin ji abin da ya faru kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Faruk ka tabbata mace amana. Faruk, ina kyawawan halinka yake? Wata kan daman mugun hali ne a lallaɓa da kyawawan ɗabi'unka. Ashe za ka iya aikata abin da ka aikata Faruk. Me na rasa maka? Me ka nema ka rasa? Me ba na maka? Faruk, wallahi ba zan iya zama da kai ba. Wallahi Allah ya isa tsakanin na da kai.
Sailuba.
Ni wallahi ba zan.
Sailuba.
Na yi hani da ita, ballantana mutum ya aikata.
Laifi ba kai kaɗai ka aikata shi ba, har da ni ma na aikata tunda na amince maka, da haka ba ta faru ba. Tabbas wannan shine sakamakon, amma ka gode wa Allah tunda kai har yanzu kana raye, za ka iya neman gafara a wajen Allah ɗaukakin sarki.
Ke ma Allah sai ya fi miki sai duba. Zan kasance mai miki addu'a ba dare ba rana, domin Allah gafurur rahim ne.
Matuƙar mutum zai dawoma a cikin saɓa Allah, to ba zai gaji da ganin ƙalubale ba a cikin rayuwarsa.
Tabbas ɗan adam yi wa kansa hisabi kafin Allah ya masa ranar alkiyama, amfanar ƙuruciyarsa kafin tsufan shi ya riske shi. Ya cika zuciyoyinmu da ambaton Allah mafi girma. Ko da yaushe tashin hankali na sai duba baya wuce idan na tuna irin lalatattun da na yi. Hakan yana hana zuciyata ta samu natsuwa. Waɗanda suka yi za su daina yin tari. Waɗanda suke min kallon babban mutum za su daina. Amma babu komai wanda na
Ni da kana zan shige maka gaba dan ganin ka aure.
Shi yasa Allah ya ce kada a kusanci zina balle aikata ta. Yanzu gashi na sanadiyar haka komai ya lalace. Kuma abin hannu ya shafa. Lokaci yayi da ya kamata a ci wannan matsala an warware ta. Mu tuntuɓi malamai mu ji menene za a yi a kai. Dan ta inda aka hau ta nan ake sauka tunda shi ne sanadi. Bari in nemo shi Faruk.
Sirrai sanadi na bakin ciki kukana ku taya mini kar ku guje. Muna bu umarnin zuciya na yi abin da a yau ya zama matsala. Na biya ruɗin duniya sai da ta kai ni ta bari ni cikin wahala. Yau na ga kai can rayuwa na yi kiran mata da maza a kula. Sheɗan na ƙwallon kira take na amsa masa sanadin wahala. Ganganci na yi ko ƙaddara gane na tsananin neman shirya. Na ta ginin wata rayuwa na yi dare a duhu kuma ba fitila. Sai na ɗago hannu haka ba ni ganin tafi na sakwai matsala. Na cire imani duka sarraiya jaza mini baddakala. Yanzu cikin tuba nake kokana na kai shi gaban jalla. Ban daɗa yin aikin zina na tuba sharrin zuciya na biya. Na san na yo kuskure ne aikin da na sani babu musu. Babu batun tintintini duka abin da na aika kwai na kaso. Yanzu hakin da na ɗauka da hannuna ko rabbi zai yafe mini su. ‘Ya'yana za a yi musu dan nima, ‘ya'yan wasu na yi musu. Zan mutu ni ma na shi na kukana komai nisan tafiya.